Labaran mako. Sarkin sha'iran Jama'atu Jagayya ya miƙa saƙon godiya ga masoya Annabi sallallahu alaihi wasallam. Maulana Sheikh Sharif Sani Jambulo da tawagarsa sun shiga jihar Naija. An gabatar da taron ayyamu a garin 'Yan Kuzu da ke jihar Zamfara. Kaɗan daga kanun labaran da muke ɗauke da su a cikin wannan shiri mai albarka kenan. Jama'a, assalamu alaikum, ya soyayyar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Allah ya daɗe mu ita kuma ya tsare mu saba masa, amin summa amin. Barkanmu da ƙara haɗuwa da ku a cikin wannan shiri mai tarin albarka na labaran mako, wanda muke kawo muku labarai har ma da rahotanni waɗanda suka shafi tafiyar Jama'atu Ahbabu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Shirin yana zuwa muku daga Jama'atu Media and Publication Nigeria, ƙarƙashin jagorancin Muhammad Sidi. Nazifi Nasiri Ɗanbatta shine ke shiryawa da kuma tsarawa. Abubakar na ɗaha Kabo zan karanto a wannan rana ta Lahadi, 14 ga watan Rajab, shekara ta 1447 bayan hijira, daidai da 4 ga watan Januwari 2026. Sarkin sha'iran Jama'atu Ahbabu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, Alhaji Ismail Jagayya na Sidi, ya barranta kansa ga masu yin posting maras daɗi akan Jama'atu ko jagoran tafiyar a social media game da rashin lafiyarsa, sannan ya mika saƙon godiya zuwa ga masoya Annabi sallallahu alaihi wasallam bisa addu'o'in da suka yi masa da kuma nuna rashin jin daɗi game da iftila'in da ya faru da shi a kwanakin baya. Jagayya ya yi wannan bayani ne ranar Larabar da ta gabata, 31 ga watan 12 2025, yayin da shugaban Jama'atu Media na jihar Kano, wato Mahmud Sharif Sani, ya yi da shi a ƙofar gidan Baba Sidi.
Yan uwa masoya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, kusan in ce na duk duniya ga baki ɗaya. Ni ne Ismail Lawan Muhammad, wanda aka fi sani da Jagayya na gidan Sidi. A yau ina wannan magana ne a 31 ga watan Disamba 2025, a da abubuwa da suke ta wakana a media, abubuwa da hotuna da dai kowa da irin albarkacin bakinsa da yake tofawa. Kusan ana ta maganganu dai kala-kala, duka muna samun labarai, wanda zan yi amfani da wannan dama na ƙara ƙarfafa ma 'yan uwa masoya manzo Allah sallam gwiwa cewa alhamdulillah, kamar da kuke ganin na ina magana yanzu, kusan ina cikin ƙoshin lafiya, alhamdulillahi, na samu sauƙi, saɓanin yadda wasu ganin hotunan da suke yi sai yake zaton ko cewa har yanzu haka ɗin ake. Alhamdulillahi, na samu sauƙi ƙwarai da gaske, kuma ina ƙara miƙa godiya ta gurin masoya manzo Allah sallam, irin yadda kowa yake nuna alhininsa da kuma addu'o'i da muke ta ƙara samun labari ana ta yi mana na kan Allah Ubangiji subhanahu wata'ala ya ba mu lafiya, kuma Allah ya tsare mu, ya tsare imanin mu. Muna ƙara kwantar da hankalin 'yan uwa masoya manzo Allah sallam, bawa dama bai wuce kaddara ba, ko da wani lokaci Allah zai iya jarabta ka da abin da Allah iso. Saboda haka mu ƙara mai da al'amarin mu ga Allah gabaki ɗaya, shi ke yadda ya so da bawansa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Tafiya dai tuni ta tafi, san Annabi sai mai rabu da rabon ma sai dan halal.
Muna ƙara addu'ar Allah ya ƙara wa sarki lafiya kuma ya kiyaye gaba, alfarmar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kamun ƙafa da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam gaskiya ne, kuma Allah yana yi domin sa, sannan an yi a gabansa. Wannan bayani ya fito daga bakin Maulana Sheikh Sharif Sani Jambulo yayin gabatar da wani majalisi.
Manzon Allah yana zaune a cikin sahabbai, sai ga wani mutum ya zo makaho da sanda, ina lalube, ina annabin yake? Annabi ya ce gani. Durƙusa gaban manzon Allah, ya ce zuwa nai ina so ka roƙa min Ubangiji wannan ciwon nawa iwarke na ganka ƙuruƙuru. Ya ce masa ka je wannan masallacin ka yi addu'a. Ice me zan ce? Ka je ka ce Allah injini ya dawo ma da idanka. Hadisin Rasulullahi. Shiga cikin masallacin yayi sallah raka'a biyu, ya ɗaga hannun sai ya ce Allahumma inni as'aluka wa atawajjahu ilayka bi nabiyyika Muhammad nabiyyir rahama, ya Rasulullahi, atawajjahu ila rabbika bika Liyakashifa Allahu anni darari. Shine ya Ubangiji, ina roƙonka, ina kamun kafa da wannan annabinka, annabin rahama. Ya Rasulullahi, kuma kallon wajen annabi, da kai nake kamun kafa zuwa ga Ubangijinka, nake roƙonsa ya yaye min wannan makantar. Sau uku ya fada, sai ji an rumtse mar ido, ana buɗewa sai ga ido ras. Sahali ce muna gaban Rasulullah, sai gashi an da wannan makamu.
Salatullah alaika, salatullah alaika, salatullah Mahmud Rasulallah alaika, salatullah Mahmud Rasulallah alaika, salatullah Mahmud Rasulallah. Da Rabbi abun bauta na so maka sidata, ka yaye mun ita dan zani yaban babba. Alaika salatullah Mahmud Rasulallah. Kaninka salatinka ga Muhammad sirrinka, kuma sirrin zatinka, baka yo kamata yi ba.
Duk abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake so haka Allah yake yi, domin Allah ta tasa yake. Wannan magana ta fito daga bakin Maulana Sharif Sani Jambulo Hafizahullah.
In yau annabi ya ce a fasa kiyama, wallahi sai an fasa. In ya ce kowa aljanna, kowa isha. Ana ma kaidi i rashin sanin wala saufa yu'tika rabbuka fatara bani ta i kai ta ceto, sai ka ce ya ishe ka. An kawo musulmi a ciki, an ce sai mumini, an ce sai mai imani, an ce sai maska mai sani, an ce sai malami, an ce banda iri na dan jagaliya. A'a, wanda kaga fatara da wanda kaga dama. A'a, to ashe ko kafiri ko arne ya sa dutse a aljanna, akwai arne fiye da dutse? Tsarki yake, alola yake, shi a dama tun da aka yi shi dan wuta ne dutse. Ta yi wuqudu hannasu, kaji dutse ba, kaji dutse ba, dan wuta. Amma saboda ya isa ya ce uhul na baka aljanna. In duk duniya an ce no ta bayu, tsakanin Allah da annabi yes ne, babu no. In dan aljanna ne kai, annabi ya ce dan wuta, ka koma wuta. In dan wuta ne kai, annabi ya ce aljanna, ka koma aljanna. A Qur'ani ce imana ga malam sai ga mana yamhullahu ma yasha wa yasbut ma yasha. Sai Allah ya goge abin da shi yake so, ya tabbata ma da abin da annabi yake so. Ya isa, in ya isa mana, ya isa, ya isa, ya isa, ya isa. An ba ka mai kai jaki aljanna.
Allah ya ƙara lafiya da nisan kwana, Maulaya. An gabatar da taron ayyamu a garin 'Yan Kuzu da ke yankin ƙaramar hukumar Tsafe a jihar Zamfara. Mun samu wannan labari daga wakilinmu na jihar Zamfara, wato Yusuf Abdullahi, kamar yadda za ku yi saƙon bangajiya daga bakin mataimakin shugaban midiya na Zamfara.
Alhamdulillahi allazi khalaqal insan wa mayyazahu ala jami'il khalqi bil aqal, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallam, wa ba'd. Sunana Yusuf Abdullahi, Vice Chairman Media Zamfara. Ina amfani da wannan dama domin ƙara miƙa cikakkar godiyarmu ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya azarta mu da gabatar da maulidi wanda muka mai take da Ayyamul Muhammadiyya da Takuta, wanda muka gabatar da shi a jiya Alhamis, wanda ya daidai da 1 ga watan 1 2026. Mun gabatar da wannan maulidi a cikin garin Yankuzo, yankin Tsafe Local Government, Zamfara State, a ƙarƙashin jagorancin shugaban kwamitin da'awa, Malam Shafi'u Abdullahi. Muna ƙara miƙo godiyarmu ga 'yan uwa waɗanda suka samu halartar a wannan taro da muka gabatar, amma waɗanda ba su samu damar zuwa ba, su ma muna godiya gare su akan addu'o'i da suka yi mana. Muna roƙon Allah ya bar mu a cikin zarafin ma'aiki, Allah kare mu saba mashi. Muna godiya, muna godiya. Allah saka da khairan, Allah saka da khairan, Allah maimaita mana. Wassalamu alaikum warahmatullah.
Allah ya ƙara ɗaukaka wannan lamari na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yanzu kuma za mu je ga ɓangaren mu na hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam tare da Malama Hamisu Sifikan Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda yake ɗauko hadisan daga littafin Tuhfatul Jambalawiya, wanda Maulana Sheikh Sharif Sani Jambulo ya wallafa shi.
عن أبي ذر رضي الله عنه Anna nabiyya sallallahu alaihi wa sallam qala lahu: ittaqillaha haythuma kunta wa atbi as-sayyi'ata al-hasanata tamhuha wa khaliqin nasa bi khuluqin hasanin. Daga Abu Dharrin, Allah ya kara masa yadda, ya ce hakika Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce masa: ittaqillaha haythuma kunta, ka ji tsoron Allah a duk inda ka kasance, wa atbi as-sayyi'ata al-hasanata, ka bi da kyakkyawa akan mummuna, tamhuha, sai ta shafe ta, sannan ka ɗabi'anci mutane da kyakkyawar ɗabi'a. Wannan magana ta Annabi na daga cikin maganganu waɗanda ake kiransu jawami'ul kalim, wato kalma ce guda ɗaya amma ta tattare ma'anoni da yawa. Yanzu wannan magana ta Annabi sallallahu alaihi wasallam babu wanda baya cikin ta, babu da wanda bata aiki a kansa. Ma'ana, Annabi yana cewa ka ji tsoron Allah, da kai Annabi yake, da ke Annabi yake, da ni Annabi yake, da mu Annabi yake, da su Annabi yake. Kowane aiki kake, kowace mu'amala kake, ko a ƙarƙashin wa kake, ko wane ne a ƙarƙashin ka, to ka ji tsoron Allah a cikin wannan mu'amalar taka. Idan kai ɗan kasuwa ne, ko ɗan siyasa ne, ko soja, ko ɗan sanda, ko sha'iri ne kai, ko sarki, ko gwamna, ko shugaban ƙasa, ko ɗalibi ne, ko malami ne, ko matar aure, ko mijin aure, ko wane ne kai, to ka ji tsoron Allah a wannan matsayin da kake, ka kiyaye Allah. Ma'ana tsoron Allah a nan shine akwai abin da Allah ya hana, kada ka yi. Akwai abin da Annabi ya hana, kada ka yi. Akwai abin da kai ma da kanka ka san cewa wannan abin mara kyau ne, kada ka aikata. Idan ka aikata, to ka ji tsoron abin da zai biyo baya. Wannan abin da ake jin tsoro shine in kai mara kyau zaka ga mara kyau, in kai ba daidai ba zaka ga ba daidai ba. Idan kana da tsoro ko kana da hangen nesa, to ka kiyaye. Wannan kiyayewar ita ce ma'anar ka ji tsoron Allah, kada Allah ya hukunta ka da abin da kake yi na ba daidai ba. Sannan ta yi ka yi abin da ake ba daidai ba ɗazu ko jiya ko shekaran jiya, ko ka taɓa yin wani abu mara kyau a rayuwarka, wannan abin ana kiransa a sayyi'a. Saboda hakan Allah a wannan matsayin da kake, ka kiyaye Allah. Ma'ana tsoron Allah a nan shine akwai abin da Allah ya hana, kada ka yi. Akwai abin da Annabi ya hana, kada ka yi. Akwai abin da kai ma da kanka ka san cewa wannan abin mara kyau ne, kada ka aikata. Idan ka aikata, to ka ji tsoron abin da zai biyo baya. Wannan abin da ake jin tsoro shine in kai mara kyau zaka ga mara kyau, in kai ba daidai ba zaka ga ba daidai ba. Idan kana da tsoro ko kana da hangen nesa, to ka kiyaye. Wannan kiyayewar ita ce ma'anar ka ji tsoron Allah, kada Allah ya hukunta ka da abin da kake yi na ba daidai ba. Sannan ta yi ka yi abin da ake ba daidai ba ɗazu ko jiya ko shekaran jiya, ko ka taɓa yin wani abu mara kyau a rayuwarka, wannan abin ana kiransa a sayyi'a. Saboda haka abin da za ka yi wanda zai goge wannan mummuna shine ka aikata kyakkyawa. A gurin malamai, idan aka ce alhasanatu, ana nufin aikin da yake nuna kwaikwayon manzon Allah. Ka aikata aikin alkhairi. Idan ka aikata wannan aiki na alkhairi, zai goge abin duk da ka aikata a baya. Annabi ya ce wa khaliqin nasa, ka ɗabi'anci mutane bi khuluqin hasanin, da kyakkyawar ɗabi'a. A nan ma'aiki ya ce annas, ka ɗabi'anci mutane, ba a ce sahabbai ko waliyai ko sharifai ko muminai ko musulmai, a'a, in dai mutane ne, to kai musu kyakkyawar ɗabi'a, ka yi wa mutane ɗabi'a kyakkyawa. Shi yasa a aya Allah ya ce wa qulu lin nasu husna. In za ka yi magana, ka faɗa wa mutane magana mai kyau. Duk mutum, to kai mu'amala da shi mu'amalar da kai ma in amma za ka ji daɗi. Idan ka ɗauki wannan hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam ka aiki da shi, to za ka more, za ka samu albarka daga maganganun ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sai muna godiya. Duka duka nan muka zo ƙarshen shirin na wannan mako, a madadin dukkan 'yan uwa abokan aiki baki ɗaya. Nazifi na Sidi Ɗan Batta shine shirya kuma ya tsara. Abubakar na ɗa Kabo nake cewa ma'assalam.